Idan yaƙi aka tashi za a je, ba tura yaƙi yake ya zauna a gida ba, da shi za a fita a je filin yaƙi. Kuma filin yaƙin ba darbuka ake masa ko a masa lema ya zauna a ciki yana zaune yana jiran a yi nasara ko a samu karyan yaƙi ba, shi yake gaba a gurin yaƙin. Sayyidina Abubakar ya ce idan yaƙi ya kai yaƙi, izashtaddal watis, in yaƙi ya kai yaƙi muka rikice, to muna dawowa ne mu fake a bayan manzan Allah. In ji sahabban da humul jibalu fasal anhum musadimahum, in ji sahabban da ka annahum fi zuhuril khayl nabtu ruban min shiddatil Hazmi la min shiddati, bayan annabi suke dawowa. Ya jurru bahra kamisin fawqa sabihatin yarmi bi mawjin min al abtal multadim, bayan annabi muke dawowa. Amma kun san wani rahaman manzan Allah, annabi so ɗaya annabi bai taba kashe wani da hannunsa ba, bai taba ba da hannunsa, annabi bai taba kashe wani ba, ba a taba rawaito wannan ruwayan annabi ya taba kashe wani ba. Kuma ya kukuwa 20 da wani abu ya je, kuma duk ya kukuwan in gadon bayan yaƙin ma ya karya gunsa ake dawowa. Ba a Hunainu ne yake ce annabi la kazib annabi Abdul Muttalib ba, bayan an watse an gudu annabi ya ce ku zo ku zo ilayya ilayya ibadallah ana nabiyyu la kazib, gani nan ku zo ku zo. Aka zo aka taro, yaƙin ta dawo ta yi ƙarfi, aka yi nasara akan kafirai. Amma bai taba kashe wani da hannunsa ba, bai taba ba. A wani ruwaya ne dai aka ce wani mai taurin kai ya dage ya ce sai ya yi mubaraza da manzan Allah, ya dage ya ce shi a bar shi ya yi gaba da gaba da annabi. Annabi ya ce ku bar shi. Aka miƙo ma annabi takwabi, annabi ya ce a bar takwabin. Annabi ya ɗauki sanda, aka ce da sanda annabi ya bige shi, ya faɗo daga kan dokinsa warwas. Gurin da annabi ya bige shi da sandan gurin ya ƙone. Annabi ya ce ban bige shi da sandan ba sai da aka tsoma ta a jahannama. Da aka ba shi takwabi ma ya ce a'a, ma ya fa'alu samsamu bis samsami, takwabi kuma me zai da takwabi? Shi kansa annabi shine takwabin, shine takwabin ai. Amma ruwayoyi ba su rawaito ga wanda annabi ya kashe wani ba, fita ba. Amma da ka ji an ce Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Sayyidina Khalid ibn Walid, Sayyidina Qaqa, Sayyidina Hamza, Sayyidina duka. Amma annabi saboda rahmansa babu yanda aka ce gashi manzan Allah ya zara takobi ya yanke kanmu. Wani ya zo annabi yana kwance ya afka wa manzan Allah ya ce yau kan ka shiga hannu nawa zai raba ni da kai? Annabi ya ce Allah, Allah. Shikenan sai kwarjinin annabi ya kama shi, ya kama makyarkyata, sai yadda takwabin. Sai annabi ya ɗauka ya ce to kai kuma waye zai raba ni da kai? Sai ya ce kun kai akhizin, kai kan ai baka ramuwa ai, ka zama mai irin halinka da irin halinka nake so kaman. Annabi sai ya bashi. To haka annabi yake, rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u, la tahullu al-ba'sa'u minhu ura sabri wa la tastakhifuhu as-sarra'u. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله بالليل فقالت كان ينام أول الليل ثم يقوم فإذا كان من السهر أوتر ثم أتى فراشه فإذا كان له حاجة علم بأهله فإذا سمع الآذان وثب فإن كان جنبا أفاض عليه من الماء وإلا تودأ وخرج إلى الصلاة. محمد بن بشار يا بام لاباري دقى محمد بن جعفر، محمد شعبة يا بام لاباري دقى أبو إسحاق دقى أسود ابن يزيد ياتي ناتا بي عائشة أم المؤمنين عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم dangane da sallan annabi, yaya annabi yake sallah. Faqalat tace kana yanamu awwalan laili, annabi yana yin bacci da farkon dare, summa yaqumu, sannan ya tashi. Annabi baya zaman hira a waje kamar yadda ake zaman hira sai ƙarfe 12 ka shiga gurin matanka. Annabi yakan shiga gida da wuri in yayi hira da iyalansa ya kwanta. Summa yaqumu, sai ya tashi. Fa iza kana min as-sahar, in ƙarshe as-sahar shine dab da lokacin da alfijir zai keto. Allah yana son wannan lokacin, wal mustaghfirina bil ashar, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah yana son al mustaghfiruna bil ashar.
Idan farkon.